Ni ina da tabbaci idan da Betara shine sifikan Najeriya, ina tabbatar maka ci gaban da al'ummar ƙasar nan za su samu da arewa yana da bambanci da wanda ake a yanzu. A yanzu a halin da ake ciki, Betara yana cikin ɗan majalisar da ya fi kowane ɗan majalisa aiki a yankinsa. Honorable Muktar Betara Aliyu bayan yankinsa ya taimaki 'yan majalisu da yawa, su ma sun kawo wa yankinansu ci gaba. To wannan shine daraja a cikin wannan tsari na siyasa. Wannan shine dalilin da ya sa muka daɗe muna haskawa al'umma mahimmancin irin su Honorable Muktar Betara Aliyu a kowane irin tsari na shugabanci. Sunana Siraja Caps. Babban abin da nake so na tabbatarwa da al'ummar arewa maso gabas da arewa ga baki ɗaya, amfanuwar da matasan arewa maso gabas suke yi da ɗan majalisar da ya fito daga jihar Borno, wato ko Muktar Betara Aliyu, ta fi wadda matasa muke yi da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Domin shi Muktar Betara Aliyu ɗan majalisa ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen gina rayuwar matasa. Saboda kasancewarsa matashi, ɗan majalisa ne wanda ba shi da wani buri wanda ya wuce ga rayuwar matasa ta inganta, rayuwar dattawa ta samu kulawa ta gaske domin gobensu ta yi kyau, domin tausaya wa dattawa ta kowace fuska da ake ciki a wannan ƙasa namu.
Amma idan magana kake ta ci gaban matasa, a ina da ina kake ganin an bar matasan a baya, ganin su da kansu matasan Najeriya da ma Arewa na yabawa da jagorancin shi?
To ai babban abin da mu muke magana a kai shine, menene abin da ka gani a zahiri? Menene irin abu da aka kawo domin ita rayuwar matasan ta inganta? Wannan shine abun dubawa. Idan ka kula za ka ga cewar duk wani matashi da yake arewa maso gabashin Najeriya ya yi matuƙar so a ce Betara ya kasance spikan Najeriya a 2000 da wannan zaɓe da aka yi na 2023. Dalili shine only Betara ne za ka ga a duk inda zai ga matasa ba shi da wani buri wanda ya wuce ga wannan matasan a wane yanayi suke ciki, kuma wace irin rayuwa ya kamata a tsara musu ko a shirya musu domin rayuwarsu su ma ta yi kyau. Na farko idan ka duba, idan yanzu aka ce ka nuna ko ka irga ko shi Betara irga adadin yaran da ya biya wa scholarship suka koma makaranta, ba wai a iya jihar Borno ba, a arewa maso gabashin Najeriya, ɗan jarida ko shi ba zai iya irgawa ba. Idan ka duba abu na biyu shine akwai marayu marasa galihu waɗanda ba su san ina rayuwarsu ta sa gaba ba, Betara ya shiga cikin al'amarinsu yadda ya kamata. Wannan shi ma abin dubawa ne. Misali na biyu da dan baka shine akwai lokacin da Muktar Betara ya ce fada sarkin biyu, a lokacin ya gaya masa cewar akwai yara marayu 180 a gidan marayu waɗanda sun isa aure, suna kuma da buƙatar aure, amma babu yadda za a aurar da su. A take a wajen ya ce ya zama uwarsu, ya zama ubansu, kuma aka ɗaura masa aure ba tare da jimawa ba a cikin wannan satin. Wannan shine abin da mu muke kallo. Shi kullum talaka yana duba menene abin da yake faruwa a zahiri, ba wai girman kujera ba.
To amma wai me kake gani an ma gaza yi kenan a ɓangaren cigaban matasa, musamman a shugabanci ta wannan majalisa, da kake gani inda shi gogon naka ne ke shugabancin za a samu sauyi fiye da yadda ake yanzu?
Ai abubuwan da aka rasa suna da yawa a majalisa. Ni ina da tabbaci idan da Betara shine sifikan Najeriya, ina tabbatar maka ci gaban da al'ummar ƙasar nan za su samu da arewa yana da bambanci da wanda ake a yanzu. Na farko abin da nake so ka fahimta shine hatta 'yan majalisar da suke dukkanin reps ɗin nan, 98% ko ce ma 90%, Betara shine wanda yake zaɓin su, wanda suka fi ƙauna a wannan lokacin. Abu na biyu shine idan ka duba talakawa, al'umma da yawa, Betara shine zaɓin su. Idan ka dawo kashi na uku, har mutane da yawa da suke cikin gwamnati, ma'aikata da yawa, Betara shine zaɓin su. To duk lokacin da aka ce al'umma ta samu abin da ranta yake so shine zaɓinta, to ina tabbatar maka za ka samu ci gaban.
Ya bambanta da wanda kuma ba shine wanda al'umma suka sa a gaba ba. Wannan shine dalilin da yasa kaga a lokacin da Muktar Betara Aliyu ya fito wannan takara, muka tashi tsayin daka wajen ganin har sai Allah ya kai shi ga nasara, saboda mun fahimci duk al'ummar da muke yi don su, Betara shine wanda suke ƙauna. Abu na uku da nake so in gaya maka shine, a yanzu a halin da ake ciki, Betara yana cikin ɗan majalisar da ya fi kowane ɗan majalisa aiki a yankinsa. Honorable Muktar Betara Aliyu bayan yankinsa ya taimaki 'yan majalisu da yawa, su ma sun kawo wa yankinansu ci gaba. To wannan shine daraja a cikin wannan tsari na siyasa. Wannan shine dalilin da ya sa muka daɗe muna haska wa al'umma mahimmancin irin su Honorable Muktar Betara Aliyu a kowane irin tsari na shugabanci, domin su ne mutanen da suke matasa wanda suke da kishin ƙasar a jikinsu, wanda suka san yaya ƙasar take gudana. Amma ni kullum ina ƙara haska wa al'ummar Arewa maso gabashin Najeriya su gane cewa a yanzu ba mu da wani matashi wanda yake da kishin wannan yanki, wanda yake da burin ganin rayuwar matasa ta inganta irin Muktar Betara Aliyu.
To amma mai sauraron ka sai ga kamar ka ƙarasa shi a duhu. Shugabancin majalisa ba abu ne da ɗan ƙasa ke zaɓa ba, su 'yan majalisa ne da kansu suke zaɓar wanda suke gani shi zai taimaka musu ya jagorance su wurin isar da duka ƙudure-ƙudurensu zuwa misali ga shugaban ƙasa da sauransu. Ba ka gani idan shawara ce da kai ko wani abu da kake gani an yi da aka sauka daga layi, aka faɗa su waɗannan jagorori naka ko kuma wakilai naka su isar saboda a gyara?
To ai sauye-sauyen ma suna da yawa. Ai yau a halin da talaka yake ciki a ƙasan nan, ya kamata a ce shugabancin majalisa ya taka wata muhimmiyar rawa wanda al'ummar ƙasar nan za su tabbatar da cewa lallai suna da wakilci a ƙasar nan. Ina tabbatar maka da Muktar Betara Aliyu shine yake shugabancin majalisa, to tabbas ɗan jarida ina tabbatar maka zai taka muhimmiyar rawa wanda al'ummar ƙasar nan za su yadda, za su gamsu da cewa lallai suna da wakilci da shugabanci a majalisa. Yanzu baka duba ga halin da talakawa suke ciki fa, rayuwa ta gagari talaka. Talaka yana yin rayuwa da ƙyar a da, yanzu kuma ya zamanto cewar kawai talaka ya miƙa wuya sai abin da ya gani ya faru. To da irin wayannan abubuwan su ne abin da muke jan hankalin al'umma akan jagoranci. Duk lokacin da aka ce maka a majalisa an samu jagoranci mai kyau, to al'umma za ta yi farin ciki, al'umma za ta samu sauƙin rayuwa. Misali yanzu ka duba ga man fetur ya gagari talaka, duk wani abu da ka sani ya gagari talaka. To amma mu maganar da muke shine da majalisa mun ga wani irin wata ko rawa da ta taka, to ina tabbatar maka mu kanmu za mu nuna farin cikinmu. Wannan su ne dalilai. Akwai dalilai da yawa, saboda abin da ya bayyana a zahiri shine shi Muktar Betara Aliyu ba shi da wani buri wanda ya huce ga rayuwar talaka ta inganta, ɗan talaka ya je makaranta, talaka ya ci abinci mai kyau, kowa tsaro ya samu a arewa maso gabas da Najeriya ga baki ɗayanta, duk inda muke da fama da wannan matsaloli na tsaro. To kaga majalisa tana da wata ko ƙarfi da za ta taka muhimmiyar rawa a ciki. Sannan tambaya na biyu da kai magana akan cewar jagorancin majalisa, 'yan majalisa ne suke zaɓar wanda suke so ba al'umma ba. Al'umman nan kar ka manta fa su ne suka zaɓi 'yan majalisa. Ya kamata a ce ai su 'yan majalisa sun yi amfani da ra'ayin abin da al'umma take so. Sannan kuma kar ka manta abu na biyu, 'yan majalisar nan su kansu a lokacin ba wanda suke so su zaɓa saboda Muktar, sama da Muktar Betara Aliyu. Amma a lokacin saboda fadar shugaban ƙasa ta nemi alfarma na ya janye ba tare da yana so ba, ba tare da mu talaka muna so ba, haka muka yi haƙuri. Bayan mun yi haƙurin sai muke tunanin mu ga to wani irin sauyi za mu samu. A'a, wanda aka zaɓa ɗin zai fi mana wanda muka so a baya. Dan sai muka ga cewar babu wani sauyi. Wannan shine dalilanmu. Kullum burinmu shine wannan ƙasa ta samu shugabanci, ta samu jagoranci wanda zai amfani al'umma, wanda zai amfani talaka kai tsaye. Ba mu da wani dalili na san Muktar Betara Aliyu sama da wannan dalilin. Kuma mu ba 'yan jihar Borno bane ba, amma ga shi nan muna nuna masa soyayya da yawa. A satin nan da nake magana da kai ya zo jihar Bauchi a hidimar rasuwar Maman Dogara. Kar ka so ka ga yadda al'ummar jihar Bauchi suka fito suka taru suke taryarsa, suna marhabin, suna nuna farin ciki Da zuwansa. Kuma akwai mutane da yawa ma 'yan jihar Bauchi sun zo, amma kar ka so ga yadda al'umma hankalinsu ya koma kan Muktar Betara Aliyu. Wannan shine daraja, wannan shine mutunci a cikin wannan tsari na siyasa. Ba mu da wani buri wanda ya wuce mu samu kyakkyawan jagoranci.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Ni saƙona na ƙarshe shine, na farko ina ƙara kira ga magoya bayan Muktar Betara Aliyu, masoyansa masu ƙaunarsa a faɗin ƙasar nan, su ci gaba da addu'a da fatan alkhairi. Sannan kuma ina ƙara tabbatarwa da al'umma, mu wannan masoya ne muke jin wannan raɗaɗin a tattare da mu, amma shi yana da kyakkyawar mu'amala da fadar shugaban ƙasa, yana da kyakkyawar alaƙa da shi sifikan da yake kai, da har da shi mataimakin shugaban ƙasa, ba shi da wani matsala da su. Amma mu ne mu masoya magoya baya muke jin wannan abin, saboda akwai gibi da yawa da muke gani wanda mun san cewar inda Muktar Betara Aliyu yana wannan matakin, da ina tabbatar maka da cewar al'ummar ƙasar nan za su yi farin ciki, za kuma su tabbatar da cewa lallai sun fara samun jagoranci a cikin majalisa. Saboda a yanzu ma Betara baya majalisa, baya ba speaker bane ba, amma idan ka duba muhimmiyar rawar da yake takawa, kai kanka ɗan jarida za ka tabbatar, za kuma ka yaba masa, za kuma ka gode masa, za ka tabbatar da cewar ba wai a banza muke son sa ba. Only Betara ne idan ya tashi, 'yan yara 'yan siyasa da kake gani, wanda 'yan siyasa da yawa ba sa so rayuwar 'ya'yan talakawa ta inganta, Betara idan ka ga yadda ya ɗaga rayuwar yaran nan suka zama mutane, ina tabbatar maka wannan abin zai burge ka, zai kuma ƙayatar da kai. Kai ko motoci da Betara zai ba wa yara 'yan siyasa wanda suke ƙarƙashinsa, ina tabbatar maka ɗan jarida sai ka yi mamaki, kaga akwai gwamnonin da a wata jihar ma ba sa iya kyautatawa na ƙasansu. To mu damu mu shine waye damu da talaka a cikin hidima na siyasa, waye ke burin rayuwar matashi ta inganta. Kowaye ko da ba Betara bane ba, za mu goya masa baya. Ai ni yanzu ɗan siyasa ne kuma ina jam'iyyar PDP, ai Betara yana jam'iyyar APC, amma saboda ɗabi'unsa da halayyarsa muka tsaya tsayin daka muke mara masa baya har Allah ya kai sa ga nasara ga duk inda ya sa gaba.